Ga takaitattun labarai daga Dala 360 tare da ni Saratu Halilu Muhammad. An rage wa ma'aikata lokutan aiki a jihar Jigawa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikatan jihar, Alhaji Muhammad K. Dagaceri. Sanarwar ta ce a yanzu ma'aikatan za su fara aiki da ƙarfe 9 na safe, sannan su tashi da ƙarfe 3 na rana daga ranar Litinin zuwa Alhamis, saɓanin ƙarfe 5 na yamma da aka saba tashi daga aiki. A ranar Juma'a kuma ma'aikatan za su fara da ƙarfe 9 na safe, sannan su tashi da ƙarfe 1 na rana kamar yadda aka tsara. Sanarwar ta kuma ce an ɗauki matakin ne domin baiwa ma'aikatan gwamnati isasshen lokaci da damar haɓaka ayyukan ibada a cikin wannan wata mai alfarma. Kisan wani matashi ya janyo ƙone-ƙone a kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayya Abuja. Wata hatsaniya da ta faru a yammacin ranar Talata a kasuwar Wuse da ke Abuja, babban birnin Najeriya, ta janyo ƙone-ƙonen shaguna da mutuwar wani matashi. Lamarin ya faru ne bayan jami'an kwamitin kula da tsarin kasuwa da masu sana'a suka kama mutanen da suka saɓa doka domin gurfanar da su a gaban kotu. Manema labarai sun rawaito cewa cikin mutanen da jami'an suka kama har da wani matashi da aka sa masa ankwa, wanda ya yi yunƙurin guduwa, sai dai jami'an sun bi shi tare da harbe shi. Atiku Abubakar ya musanta ficewa daga jam'iyyar PDP. Ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya buƙaci 'yan Najeriya su yi watsi da rahoton da ke cewa ya fice daga jam'iyyar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi alƙawarin ci gaba da marawa jam'iyyar ta PDP baya, yayin da yake bayar da shawara a gaggauta haɗewar jam'iyyun adawa. A cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X ya ce, "Na sha kiraye-kirayen 'yan jam'iyyarmu da magoya bayanmu da kuma 'yan Najeriya da suka damu dangane da labaran da aka buga da ke nuna ficewata daga jam'iyyar PDP." Sojojin da ke mulki a Nijar na gab da sakin Bazoum. Wasu rahotanni na nuna yiwuwar sojin da ke mulki a jamhuriyar Nijar su iya amincewa da sakin hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed da iyalansa kowane lokaci daga yanzu. Mabambantan majiyoyi daga cikin Nijar da makwabciyarta Najeriya sun tabbatarwa manema labarai shirin su na sakin hamɓararren shugaban cikin watan da muke ciki na Ramadan. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: bawan damina attajirin rani. Bawan damina attajirin rani, karin maganar mu a yau Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara labaran ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Umar Isa Umar Sharɗa ne ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto, Saratu Halil Muhammad Kuna, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.